Azim kwanaki Hajiya labarin da muka samu, rahoton da muka samu akan yarinya ta ƙallafa ranta sai an yi wannan event ɗin. Ta je ta sai da mutuncinta.
Haka. Na ji wannan labarin ko iri ɗaya ne ko daban-daban ne tunda yaran nan ba kunya ce da su ba.
Shi ɗin ne dai na nima dai a kafafen nan dai na sada zumunta a nan na ji.
Kai jama'a.
A nan ta je ta sai da mutuncinta kuma ya zamana shi wanda ya lalata ta yana da larura.
Shi kenan.
Auren dai da ya zo sanadin dai a nemi event dai auren da ya lalace kenan.
An lalace kenan.
To yanzu don Allah in dai irin wannan rayuwar za mu tafi.
Wayewa. Kai.
Wayewa, to ita kuwa wayewa wace riba ta haifar mana da ita?
Wace riba ta haifar? Babu riba, wallahi babu riba.
Me ta haifar mana da ita? Tunda kin ga ita dai ni labarin da na ji ita yarinyar kamar mijin ne shi ya nuna shi ba zai iya ba shi da ƙarfin yin wannan.
Eh.
Sai kuma ta samu wani can daga gefe ya nuna in ta zo ta yarda da shi ga abin da zai bata zai kama mata wurin a yi kaza a yi kaza da sauransu.
Eh, zai.
To ƙarshe gaba ɗaya aka taɓarɓara rayuwar. Yanzu wannan mai gari ya waya a ciki. So shi yasa na faɗa miki cewa ita waye yana yake tausaya kawai.
Ki ji tunaninsu ya toshe saboda kurin sun sa wannan abu fitina a gaba.
To kuma duk me ya jawo suke ɗora kansu wannan abun ɗin? Ni kuma sai in ga a nan kuma sai ki ce rawar al'ummar da muke rayuwa a ciki.
Al'umma. Haka ne.
Al'umma ita ma ita nan take taka rawa take nuna musu kan cewa wannan abun kamar in ba a yi ba kamar ke kin aurenki ya zamto wani kamar tauyayye ne.
Tau eh.
Wanda kuma gaba ɗaya shi a karan kanshi mu kallo me muke a wurin event ɗin Hajiya. Yanzu kike faɗa har da wani mai ƙarawa me zan ce miya magi ko MC.
Eh, gurin miya eh, eh, gishiri.
MC na Hajiya ya ta sa su suna yin abubuwa na kai hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sosai, sosai wa ni'mal wakil.
Wani ta yi wurin da za a yi event ɗin an ɗaura aure, wani ba a ɗaura ba mafi yawa kuma kenan.
Sosai. Wani ba a ɗaura ba. Eh, mafi yawa ba a ɗaurawa ake yi.
Amma kin ga a wurin wace irin mu'amala ake yi.
Sosai ma.
Duk da ba a tun da an yadda bikin ku ake yi yanzu ƙila ya rage ma ƙila gobe ne za a ɗaura aure amma har yau bata zama matarka ba.
Za a ɗaura aure. Ba ta zama ba.
Mu kalli yaya wane irin shiga suke.
A zo a tsaya a yi aure.
Sannan ki kallo ɗauko shigar Hajiya.
Gaskiya.
Mata Allah maɗaukin sarki ta yi mana wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Amma ya amaran mu suke fitowa.
Sosai.
Ko ya yarinyar da a lokacin ƙuruciyarta da 'yan matance da an kare tana fita sutura ta mutunci amma in Allah ya da ranar biki wani irin nau'in ɗinki muke mata? Za a yi mata ɗinki.
Sai an kama jikin nan.
Eh, ni na ji an ce riguna ma da suke sa Hajiya wai har sai an samu mutum biyu ne suke zama su taya ta sa rigar. Da ita da 'yan matan ai da ƙyar ana ja.
Da ƙyar ana ja.
Akwai wacce sai an saka takarda.
Wannan shine ja ni ka koma.
Da takarda santsin takarda shi zai riƙa jan rigar har a kai ta inda za a kai ta.
Eh. Fitina.
Don haka waɗannan kayan ana yin su ne da ma tanaji ne na musamman na iya bikin. Daga wannan biki ba su da saura kuma kuɗi za ki ga an tsalala an sayi kaya mai tsada an biya tela ya yi ɗinki na musamman da ita da 'yan ƙawayenta da za su shigo da ita gaba ɗayansu kasiyatun ariyatun.
Mm.